Ne mai girma wajen gwamnatoci, don ko ya yi abin girma ɗin shi Malam Abubakar Gumi. 1968 zuwa 69, duk ƙasar nan ba mai ƙarfin Malam Abubakar Gumi. Dalili, musamman arewa, saboda ganin girman Sardauna. Sardauna duk inda za shi da shi yake tafiya, don shi zai masa tarjaman Larabci, da yake Sardauna bai iya Larabci ba. To sai ya zama ya ɗauki rigar Sardaunan nan, duk mai girmama Sardauna yana girmama shi, kuma duk inda yake neman aiki, in ka zo wajensa za ka samu. Waya kawai zai buga ci a baka aiki, sai a baka, saboda girman da Sardauna ke da shi a ƙasa. To da Sardauna ya sai suka mai da idonsu duka akan Malam Abubakar Gumi ɗin nan. To sai ya yi wata hikima. Hikimar da ya yi, sai ya zaɓi wasu manya-manyan sarakuna kaɗan, ya ce yana neman ganin Gawan da tare da wasu sarakuna. Gawan ce bismillah, ya ba su lokaci. Da suka je, ya ce sarakuna, ka kowa ya magana, ku bani da kahiri. Ka kowa ya magana, ku bani da kahiri. A'a, sarakuna suna jin tsoro. A'a, shugaban ƙasa ce kafiri a fili, suna jin tsoro. Ko ka ji tsoron soja? Mai a soja? Wallahi wanda suka masu yankan farci, masu goge takalmi, masu ina da ake suka shiga soja. Mai a tsoro? Abin tsoro rashin haɗin kanmu na ya samu muke zama haka. Kan ku magana, ku bani da kahiri. Suka je, Gawan ya fito. Da Gawan ya fito, sai ya faɗa ga wanda faɗa. Wallahi ba wanda ya isa ya mallaki Najeriya ce zai ci mutuncin waɗannan, amma yana so a zauna lafiya. Wallahi ba wanda ya isa. Mutum ya mallaki Najeriya ce zai ci mutuncin waɗannan, yana so ku a zauna lafiya, wallahi ba wanda ya isa. Yayi ta faɗa, kawai don kai ba musulmi ba, mu musulmi ake mana cin mutunci. Yayi ta faɗa. Ga wani ce menene ya faru? Kamun ya tsaye da shi yayi nisa da faɗa. Ga wani ce me ya faru? Tun da kai mulkin ka, mun taɓa neman kwabonka ka taimake mu don addinin mu, da yake mun san addinin ka daban, namu daban? Mun taɓa tambayan ka? Yan uwan mu Laraba sun ji tausayi mu, sun aiko mana da kuɗi, ka ƙi ka sa hannu kuɗin ya shigo. Sai kaɗai kawo takardan a sa hannu. Kawo takarda aka sa hannu. Ga wani ce mu mulkin mu ba na addini bane, ba na kabilanci bane, na Najeriya ne. Duk wanda yake da haƙƙi yayi magana. Duk wanda yake da haƙƙi yayi magana. Mulkin ba na kabilanci bane, ba na addini bane, ba na ɓangare bane, na Najeriya. Duk ɗan Najeriya da yake da haƙƙi kada ya shiru, yayi magana. Yanzu sai ku tashi. Da aka tashi za ku ce la ilaha illallah, ashe yanzu muna da mutumin da ya fi Sardauna? Ashe muna da mutumin da ya fi Sardauna cikin mu? Ce haka ne faɗa muku, rashin haɗin kai na. In mun ka haɗa kai, wallahi karɓar mulki muka yi, mun kafa gwamnati da Jama'atu Nasril Islam. Wanga irin cin mutunci da aka yi mana, sarki ba shari'a, sarki ba ɗan sanda, sarki ba iko, wanga muna muka yarda da mun naɗa ɗaya daga cikin, wallahi bukatun buka biya ta kai. Sai sarakunci suka yarda. Kowane sarki ya koma gida, daga ran kadi ya buga masa a ranka dai, kana lahiya? A sarki, ka je gida lahiya? Na taɓa zuwa fadaka, na ga abubuwa ba su da kyawu, kujeru ba kyau au. To nan gaba ko za mu yi bakin Laraba ko abun nunawa, ya kamata a gyara wannan. Akwai kuɗi a cikin Jama'atu, a je a gyara fadar sarki. Kai ana gafarta malam, kana gonarka, kana masallacinka, waye kai a Najeriya a gaban wannan mutum mai wannan irin aiki? To kamun wani lokaci ya ja hankalin dukkan soja musulmi, ya mai da shi ƙarƙashinsa. Ya ja hankalin dukkan ɗan sanda musulmi, ya mai da ƙarƙashinsa. Dukkan lokacin ana kiran wuraren da gwamnoni suke, yanzu ɗin ana kiran su sakataren lardi, sakataren lardi. Kowane sakataren lardi ya koma ƙarƙashinsa. Ya kira mutum ce, wallahi Bature shi a uban gidanku, amma ya yi ku kirki. Shi da ya samu mulki, addini ne yaka taimakawa, amma ku kun samu mulki, ba ruwanku da addini, ba ruwanku da algawa ta mai aka nema wurin mu ba. Shi kenan ya samu wannan. Kuma gaba ɗaya ya tattare dukkan Najeriya suka komo hannunsa a wannan lokaci, tsakanin 1968 zuwa 69.